Baka gane ana cikin yanayi, wallahi sai ka samu wuri ka tsaya, ka wanke rigarka, ka yi tsaye wani wuri, kamin ka ɗaga wurin nan aƙalla ka ga mutum baka san iyaka ba. Akwai wallahi waɗanda ka zuwa da hawaye su ce wani a taimaka muna, wallahi ba mu ci koyin batun jiya. Akwai wadda za ta aiko da dare, ƙilan irin dare ya yi, ta ce don Allah ko gari na a sai musu, wallahi da ita da ɗinta ba su ci komi ba. Saboda haka jama'a, yanayi na muke wanda kowa ya fahimci yanayin. Abin da ya rage muna mu yi aiki. Wannan matsala kowa na fuskantar ta. Yanzu in ka tashi kamin haka wuri, akalla baka gamba ka gamu da mutum biyar shidda mabukata. Saboda haka ya ku bayan Allah, wannan dama ce da za mu nemi gafara Allah da ita ta hanyar kyautatawa da ainihin taimaka ma bayan Allah, sai Allah ya ji tausan mu. Wallahi dare guda Allah zai muna maganin duk matsalolin da muke ciki. Bahaushe aina da irin wannan imani da ya ce dare guda Allah ka bature. A fahimtar Bahaushe ba abu mai wayayi kamar bature. To Allah cikin dare guda shi ka yi ne. Ma'ana shina son kamar shina wani kinaya ce ga cewa komi matsala abu shi Allah na iya yi ne lokaci guda. Saboda haka ya ku bayan Allah, mun iya ƙoƙarinmu na ganin cewa mun kusanci Allah a irin wannan lokaci, don akwai hanyoyin kusantar Allah. Wallahi akwai radda zaka zo kana bi wani zaka taimaka ma baka same shi ba. Yanzu wani ɗan lokaci ne Allah ya kawo na jarabawa, kuma zai iya wuce a wata rana. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa jin kai da tausayi.